Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, barkanmu da safiya, barkanmu da yau. Da fata an tashi lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Ya yau kuma, ya waje, ya harkoki, ya haƙurin kuma, ya jama'a duka. To ina mana fatan alkhairi insha Allah. Ubangiji Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirawa. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirawa da dukkan wasu waɗanda suke kirarin da cewa su musulmi ne amma kuma suna goyon bayan kafirai. Ubangiji Allah ya kaskantar da su, tunda wayannan ba magana a ce ba su ko Allah ya shirye su bane, a'a, tunda su abin duniya suke ma su je Allah ya ba su abin duniya kuma, amma Ubangiji Allah ka wulakantar da su. Abin da nake so in yi magana akan shi shine kamar jama'a wannan wanda suke magana mulkin sojan nan yana jawo wani waye a cikin ƙasar mu Nijar, ba su bi a hankali suke da abubuwa suke tafiya. Wata 3 ne aka yi, ko ba haka ba? Ana cikin wata 3 yanzu da gwamnati take ta bincike akan wasu abubuwa. Kenan ka gani ba zai yiwu ba a ce kowane lokaci mutum shi dole sai ya ji daɗi. Ba haka bane ba, jin daɗi ba zuwa lokaci kaɗan. Dama dan wai an ce wasu ƙasashe sun yanke hulɗa da mu, ai ba wasu sun yanke addini bane ba da mu ko? Eh mana, saboda mu san mu musulmi ne. Eh, mun san mu musulmi ne, kuma dole Allah ya jarabci musulmi da wasu abubuwa. Kuma Ubangiji Allah ya ba mu ladar jarabawa insha Allah. Allah ya ba mu ladar jarabawa. Abin da nake so da mu, mu riƙa yi mana kan mu fatan alkhairi insha Allah. Tsakanin mu Najeriya, Nijar, ina ne, duka dai ƙasashen musulmi. Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Wani ne na ji na wani bidiyo na shi na cewa kullum ci baya muke ƙara yi, bannan ba magana ci baya bane. In ka ba hankali insha Allah abubuwa za su tafi daidai. Eh, abubuwa za su tafi daidai insha Allah. Ubangiji Allah dai mana jagora. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kuma duk abin da ya fi ƙarfin musulmi kuma Ubangiji Allah ya maganin shi. Allah ya magana abin da ya fi ƙarfin musulmi. Kuma Ubangiji Allah ya kai mana jarabawa da ba za mu iya ba. Allah ya taimake mu taimako na addinin Islam. Allah ya rufa mana asiri duniya wa lahira. Wallahi mutane ba mu ganewa da cewa wasu abubuwan da muke faɗi suna da matsala ba, ko kuma akwai kuskure a ciki. Duk mutumin da ba zai yi ma kansa fatan alkhairi ba, to ai ko yana da matsala. Wallahi mutum yana da matsala sosai, ba ma garama ba. Kenan abin da ya kamata ba wai ƙasar ka ba ko kuma wani abu haka, a'a, duk musulmi na duniya ya kamata kai masa fatan alkhairi. Eh, abin duniya ba wani abu bane ba, face jarabawa ce. Duk wanda kaga Allah ya mallaka ma abin duniya, Allah ne ya jarabce shi da shi wannan abin duniya, daudar duniya da Allah ya mallaka masa. Kuma duk wanda ka gani baya da shi kuma Allah ne yake son shi haka nan, kuma jarabta ce daga Allah. Eh mana, amma me mutane abin da muke bukata zaman lafiya insha Allah. In zaman lafiya ya dore, dan duk ƙasashe sun yanke hulɗa da mu, wannan ba matsala bane ba. In dai Allah ya zo ya yarda zaman lafiya ya dore, insha Allah rabbi kowa zai ji daɗi bi iznillah. Allah taimake mu taimakon addinin Islam. Allah karfa wa musulmi asiri duk inda musulmi yake. Ubangiji Allah karfa mana asiri baki da insha Allah. Ko magana yan ta'adda wannan, Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen su. Allah kawo mana ƙarshen su au Niger au Najeriya. Ubangiji Allah kawo saukin hawa. Shugabannin mu wajen misalin kuma yan ta'adda, a kama ɗan ta'adda a riƙa binciken shi. Ana interview, ana tambaya cewa wai da aka kama ka da wannan laifin ya kake ji ne? Wato wanda kaga ana wani interview da kenan ka gani ba magana a ce ko za a raba shi da duniya. Bincike guda ɗaya ne kamata ma dan ta'adda, yana ne ƴan uwan shi suke. Kenan in dai kamar misali aka yi arasa ɗin shi kenan, in dai zai iya nuna inda ƴan uwan shi suke, inda suke zama suna shakata wasu cikin daji, in aka bincike aka samu inda mutane suke. Duk inda aka kamo kawai magana a kashe shi ne, ba magana a tsaya ana wani interview bane ba. Da ka gane ma mutum interview wallahi ba a kashe shi.
Wani mutum ya riƙa na yi ladama, ka yi ladama waye? Ba ka ladama wasu da haka maka fi sabilillahi jama'a. Ni abin da nake shawara ga gwamnati, shugabanninmu baki ɗaya Nijar da Najeriya. Da in haka kama dan ta'adda kawai ka a tsaya wani bincike, binciken da za a mushi kawai ya nuna inda yan uwa suke kawai a kamo su. In bai nuna ba kuma ya ba da kwatancen inda suke a kamo su. Kuma da mutanenmu waɗanda su za su dinga, menene nake so in faɗa? Astaghfirullah. Kamar misali mutane na cikin gari haka, a ce an tura hukuma su je wajen 'yan ta'adda, astaghfirullah, masu nunawa da cewa banda za su kira waya su ce ma 'yan ta'adda suke da lamba 'yan ta'adda su ce ga hukuma na sun tafi wajen ku. Kaga wannan ma munafici ne wanda yake shi ne. Ubangiji Allah sauƙi, Allah sauƙi, Allah kai jagora, Allah kai jagora, Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin musulun baki da insha Allah. Allah ya sa mu dace duniya wa lahira. Ubangiji Allah sa mu musulmi a ce bakin ƙarshen wahalar manan duniyan ne kawai. Allah ka wadatar da mu. Mai mana fatan alkhairi insha Allah. Wallahi akwai abubuwa da yawa ina so in kawo su, to kuma kaina nake ji baya ɗauka, san komai haka bai sai haka insha Allah. Amma abubuwa da ina tuna su da insha Allah rabbi ina iya kawo su bi iznillah. Allah ya sa mu dace. Allah ka rufe asirin musulmi baki da insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni Saminu Abdullah insha Allah.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.